أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ina yi maku barka da zuwa wannan dandalin namu na lokacin ijaba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, abin da muka zo maku da shi a yau, lokacin ijaba, idan ya kasance kana so ka haɗa maganin jinnu ko na mayu, in Allah ya so ya yarda, idan ka aikata a wannan lokacin, in Allah ya so ya yarda za ka samu nasara. Ko kana so ka haɗa maganin ƙarfin maza, nam, wato kuwa kenan. Idan kana so ka haɗa maganin ƙarfin maza a wannan lokacin da za mu ambata nan, insha Allah idan ka aikata lokacin, in Allah ya so ya yarda za a dace. Lokacin haɗa maganin mayu ko na jinnu ko na ƙarfin maza, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin mu je kan wannan bayanin namu, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Wannan sharing naku yana da matuƙar muhimmanci domin al'umma annabi da dama su amfana da wannan shirye-shiryen namu mai albarka. Na'am. Idan ya kasance kana so ka haɗa maganin mayu ko maganin jinnu, jinnu sun takura maka, ka daɗe ko kin daɗe kina ta yin magani amma baki dace ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ki samu magani wanda kin tabbatar yana yi, ko a cikin asararin namu da muke sokowa, za ka iya ɗauka ko ki ɗauka ki aikata, insha Allah. Maganin mayu inda mujarrabun, idan aka samu a wannan lokacin da za mu ambata nan, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka haɗa ko kin haɗa maganin a lokacin, sai ka yi amfani da shi ko ki yi amfani da shi, insha Allah tabaraka wa ta'ala, sa samu nasara da yardan Allah. Na'am. Wato, kamar yadda muka saba, za mu faɗa na ƙasashe guda biyar ne, wato ƙasar Najeriya da na Ghana da na Niger kuma Libya da na Cameroon. Insha Allah, da wannan ƙasashe na guda biyar ɗin nan, za mu faɗa lokacin da kowanne zai ya, waɗanda suke wannan ƙasashen, za mu faɗi lokacin da kowannensu zai ya haɗa wannan maganin nasa da yardan Allah. Wato, a ranar 27, ranar 27 ga watan 7 shekara ta dubu biyu da, afuwa, ranar 21, ranar 21 ga watan 7 shekara ta 2024, wato a ranar ake haɗa wannan maganin, wato ranar Lahadi kenan, wannan Lahadi wannan mai zuwa. Wannan Lahadi mai zuwa, wato yau Talata, yau Juma'a, jibi kenan, insha Allahu, ranar 21 ga watan 7 shekara ta 2024, wato ranar Lahadi, insha Allahu. Wato a ƙasar Najeriya, idan ya kasance kana so ka haɗa maganin mayu ko na jinnu ko ƙarfin azzakari, in Allah ya so yadda, a ƙasar Najeriya, idan ya kasance ka haɗa aikin, abin da ya fara daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 1 da minti 34 na rana zuwa ƙarfe 2 da minti 40 na rana, insha Allahu, idan ka haɗa aikinka a wannan lokacin da muka ambata nan, da yardan Allah za ka samu nasara. Karfe 1 da minti 40 da, ƙarfe 1 da minti 34 zuwa ƙarfe 2 da minti 40 na rana, wato a ƙasar Najeriya, ga waɗanda suke ƙasar Najeriya.
Idan ya kasance ka haɗa maganin mayu ko na jinno ko na samun ƙarfin azzakari a wannan lokacin da muka ambata nan, da yardan Allah, dan alfarma Muhammadu Rasulullahi, za ka samu nasara da yardan Allah. Na'am, ga waɗanda suke ƙasar Ghana, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka daɗe ko kin daɗe kina fama da mayu ko jinno, an yi magani, an yi magani, ba a dace ba, insha Allah a samu magani mujarrabun sai a aikata a wannan lokacin da za mu ambata na, wato waɗanda suke ƙasar Ghana kenan. Nasu ya fara daga ƙarfe 12 da minti 34 na rana zuwa ƙarfe 2 na rana daidai. Ina fata an fahimta. Wato a ƙasar Ghana, idan ya kasance kana so ka haɗa maganin mayu ko na jinno ko na ƙarfin azzakari, ka haɗa a wannan lokacin da muka ambatan nan, insha Allah da yardan Allah za samu nasara. Ƙarfe 12 da minti 34 na rana kenan zuwa ƙarfe 2 daidai na rana, insha Allah. Allah Ubangiji ya samu dace. Ga waɗanda suke ƙasar Niger, idan ya kasance kana buƙatar haɗa maganin mayu ko na jinnu ko na ƙarfin azzakari, ka daɗe kana fama, ka yi magani ba dace ba, ko kai magani ba ki dace ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai a haɗa wannan maganin a wannan lokacin da za mu ambata nan ga mutanen ƙasar Niger. Na'am, nasu ya fara daga ƙarfe 1 da minti 34 na rana zuwa ƙarfe 2 da minti 50, wato na rana kenan, wato ranar Lahadi wanda yake gaba mu, jibi kenan insha Allah. Ga waɗanda suke ƙasar Niger, idan kana so ka haɗa maganin jinno ko na mayu ko na ƙarfin azzakari, insha Allah ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokacin, da yardan Allah zaka dace. Ƙarfe 1 da minti 40 da ƙarfe 1 da minti 34 na rana zuwa ƙarfe 2 daidai, wato a ƙasar Niger. Ga waɗanda suke ƙasan Libya, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya kasance kana so ka haɗa maganin mayu ko na jinno ko na ƙarfin azzakari, ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokacin da za mu ambatan nan, da yardan Allah za a samu nasara dan alfarma Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ƙasar Libya nasu ya fara daga abin da ya fara daga ƙarfe 2 da minti 34 na rana zuwa ƙarfe 3 da minti 55 na rana. Ƙarfe 2 da minti 34 na rana zuwa ƙarfe 3 da minti 55 na rana. Insha Allah idan ya kasance kana ƙasar Libya, kana so ka haɗa maganin jinno ko na mayu ko na ƙarfin azzakari, ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokacin da muka ambatan nan, dan alfarma Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zaka samu nasara, zaka dace insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am, ga waɗanda suke ƙasar Cameroon, idan ya kasance kana cikin ƙasar Cameroon, kana so ka haɗa maganin jinno ko na mayu ko na ƙarfi azzakari, ka daidai ko kin daidai, ka sha wahala sosai a kan maganin jinno ko na mayu, baki dace ba ko baka dace ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ko a cikin asrari namu wanda yake Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV, ko wanda yake wannan Al'ijaba inda muka soko, ka je ka duba, ka duka duba magani guda ɗaya na jinno a ciki, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan lokacin, da yardan Allah za samu nasara. Nasu ga wato a ƙasar Cameroon, nasu ya fara daga abin da ya fara daga ƙarfe 1 da minti 34 na rana zuwa ƙarfe 2 da minti 15 na rana. Ƙarfe 1 da minti 34 na rana zuwa ƙarfe 2 da minti 15 na rana kenan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya kasance kana ƙasar Cameroon ko kina ƙasar Cameroon, ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokacin don ka haɗa maganin jinno ko na mayu ko na ƙarfin azzakari, da yardan Allah sa samu nasara. Na'am, jama'a, a yi ƙoƙari kar a bar wannan lokacin ya wuce ku. Duk lokacin duk wani maganin jinnu ko na mayun da aka haɗa wannan lokacin, insha Allah Allah ya riga ya sa ijaba a ciki. Ko ba ka da ijaba, ko ba ka da ijaba, idan ka haɗa wannan maganin a wannan lokacin da muka ambata na, insha Allah za a dace bi iznillahi ta'ala. Na'am, A nan muka kawo ƙarshen wannan bayanin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Amma kafin mu tafi, in dai ya kasance wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan bayanin namu masu albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah, ka sa mana ijaba a cikin dukkanin harkokinmu don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.